Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Hakika tana ƙasa tana dabo yanda aka ɗauki ƙaramar magana. Magana ta kuma zama babban magana a yanzu haka, wanda jarumi Umar M. Sharif a tattaunawar da suka yi da Hadiza Aliyu Gabon take mai tambayoyi a dangane da cewa yana da budurwa ko bai da budurwa. Har yake nuna mata akan cewa hakika shi bai da budurwa, amma kuma yana sa ran zai yi budurwa. Take matsa mai akan cewa sai ya faɗi budurwarsa, wanda ka da bakinsa yake cewa kunyar faɗan yake ji. Wanda ta ƙara tambayarsa da cewa ya kamata a matsayinka na jarumi Umar M. Sharif, jarumin mawaƙi, ko da kake da mata dole ne a ce za ka yi budurwa, wanda kuma ya kamata a ce kana da budurwar. Wanda sai ya mata tambaya shi ma kamar yadda ta yi mai tambaya, ya ce wane ne saurayinki? Ita kuwa ta basa ta ce abin magana ya bata amsa. Sai sake mata tambaya akan cewa to a ina ne zan zaɓi budurwar, a cikin masana'antar Kannywood ne ko kuma a wajen masana'anta? Wanda ta gaya mai cewa a cikin masana'antar ta Kannywood ɗin ne ya kamata a ce ka zaɓi budurwa. Wanda wannan abu an yi shi tsakanin ita jaruma Hadiza Aliyu Gabon ɗin da shi kuma jarumin mawaƙin, wato Umar M. Sharif, wanda babu wanda ya san abin da zai biyo baya kuma wace irin amsa Umar M. Sharif ɗin zai bata. Sai dai kuma da ya bata wata amsa, abin ya yi mutu matuƙar ba mutane mamaki, wanda ya faɗa da gaske kuma abin ya zo yana neman ya tabbata, inda da ta matsa ya ce ita yake so ya aura, haka zalika ita ce budurwarsa. To kafin ne mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara danna mana subscribers da ƙararrawar sanarwa. Jarumi Umar M. Sharif ya bayyana jaruma Hadiza Ali Gabon a matsayin wacce yake so ya aura, wanda kuma yin hakan da ya yi a gare ta shine ya ba wa mutane damar ɗauka su daɗa yayyaɗawa a social media. Wanda dama akasarin duk wani abu da yake faruwa za ka ga an fara ɗora shi ne a social media, sannan za ka ga duniya ta karɓe shi. Daga bisani kuma in ma abin tabbas ne sai a je a yi bincike a gane, in ma ba tabbas ba ne a je a yi bincike a gane. Yawancin abubuwa ana ɗora su ne a bisa kuskure, amma wannan ko da an ɗora lalle hakan ya tabbata. Duba da irin wannan strip quiz ɗin ne da take yi, wanda har ya kai ya kawo ga yanzu ta buɗe babban waje wanda take fiyar da manyan jarumai na masana'antar ta Kano ɗin, tana ɗorawa a cikin shafinta na YouTube, wanda kuma hakan yake kawo mata kuɗin shiga. Wanda wannan lamari ne da ya faru a matsayinta na babbar jaruma, wanda ya kamata a ce dama ta tsaya ta yi karatun ta natsu kafin ta yi mutum tambayar amsar da zai dawo mata da ita. Sai ta yi wa jarumi Umar M. Sharif tambaya a wacce take ganin cewa ita ce daidai da shi, wanda kuma idan har ya bata wannan amsa to duniya za ta san wane ne Umar M. Sharif ɗin, haka za ta san wace ce Umar M. Sharif ɗin take cikin zuciyarsa a wannan lokaci da ake ciki. Kada bakinta da ta tayi sai ta mai tambayar cewa wace ce budurwarsa a cikin masana'antar Kannywood. Shi ko da bata amsa babu wani jinkiri da ya ce lalle babu shakka ni ke ce budurwata, haka zalika ke nake so. Wanda take cewa kai Umar baka da kunya, na yi ɗa da kai, ko kuma in ce ni antinka ce, ni banda ni ka cire ni a ciki. Wanda shi kuma jarumin Umar M. Sharif ya ƙara bayyana mata da cewa hakika ni son ki nake, ai babu ruwana ni da wannan wai na girme ki ko wani abu makamancin haka. Ta ƙara cewa Umar zan yi ma rahin mutunci, wanda ya ƙara gaya mata cewa hakika shi ita yake so, kuma in bai babu ita akwai matsala. Wanda daga bisani har ya kawo mata misali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yadda ya auri Nana Khadija. Daga nan ta gane cewa eh, hakan ba matsala ba ne, amma ita dai a gare ta gaskiya ba ta ɗauke da soyayyar Umar ɗin. Wanda daga bisani har ta amsa mai soyayyar tashi a wannan firar da aka yi, da mutane suke ganin abun kamar comedy ne, to amma fa yanzu abun ya zama gaskiya. To wannan kenan, ku ci gaba da yi mana comment da liking don jin ya za ta kaya tsakanin Umar M. Sharif ɗin da ita jaruma Hadiza Aliyu Gabon ɗin.